Ta sada ni da warin bunsuru Part 2. Na faɗa ma Fa'iza ga abinda yake tafe da ni, tace ita kam bata ji, amma mu sake komawa gurin mai maganin nan. Muka sake komawa, duk a cikin rashin sani. Ya sake ɗaukan magunguna ya bani bayan na bashi kuɗi 100,000, yace za a siyi akuya za a yanka akan baƙin iska ne ke tare da ni, shiyasa baya son nayi aure, domin so yake ya aure ni, ko ma yace min ya riga da ya aure ni, don haka ga wannan magungunan. Sai mahaifiyana ta dinga wa Fa'iza godiya, domin mahaifiyana bata san irin wa'innan harkan ba, sannan ma ni kaɗai ce ƴarta na mace, don haka bata san irin wannan harkan shige-shigen ba. Fa'iza ke mana komai, shiyasa mahaifiyana ke ƙara gode mata. Haka dai Fa'iza dai ta kai ni wannan. Na sake zuwa na cigaba da amfani da magani kamar yadda wannan bokan yace nayi amfani da shi. Haka na cigaba da amfani da shi ba tare da tsayawa ba. Ina amfani da shi, warin bunsuru na ƙara ƙarfi a jikina. Still hankalina ya tashi, na sake faɗa wa Fa'iza a karo na biyu. Ta sake komawa da ni gurin wannan mai maganin a karo na uku. Still ya sake ɗaukan magani ya bani, mahaifiyana ta biya kuɗi. Wannan karon har da mahaifiyana ta tafi. Yace ai asiri aka min, sannan kuma iska baƙi aka tura min. Yace wannan aikin ba ƙaramin aiki bane, akan cewa in dai zai raba ni da wannan shima ba ƙaramin wahala bane. Ya sake ɗaukan wasu magungunan sai ya ba mu. Ban san ya aka yi ba mahaifiyana ta bawa wata ƴar uwarmu labari. Shine ƴar uwar namu tace to bari a gwada wani gurin. Haka muka shirya muka tafi ƙauyen mahaifina da ni da mahaifiyana. Bayan tafiyar mu ne muka je gurin malami mai magani. Bayan ya gama abinda zai yi ne yace da ni kaza kaza asiri aka mun. Sannan ya dakatar da ni daga amfani da wannan maganin da mai maganin Fa'iza ya bani. Haka na fara amfani da wannan maganin, sauƙi a hankali yana faruwa. Bayan na dawo cikin gari ne, ni da mahaifiyana na koma makaranta kamar yadda muka saba. A lokacin muna 400 level, muna final year. Sai naga mutane dai yanzu dai sun ragu, ba'a cika ce ina warin bunsuru ba. Sannan mutane sun daina guduna. Sai Fa'iza tace da ni ya dai kaza kaza, ya maganin nan? Nace mata wallahi dai ina kan yi. Sannan mahaifiyana ma ta sake neman wani maganin, kamar yanzu sauƙi ya fara samuwa. Ai kuwa sai naga alaman tashin hankali a fuskan ƙawana. Bayan naga wannan alaman tashin hankali a fuskanta, duk ban kawo komai ba, ina ce ko ta damu da ni ne. Still haka ta sake ce min to mu koma gurin mai magani na mu masa godiya. Muka sake komawa muka masa godiya. Ya sake ɗaukan wasu magungunan ya bani. Ashe na dawo gidan jiya ne. Warin bunsuru ya dawo da zafi-zafi. Na yanzun har yafi na da. Bana da saurayi, babu mai kula ni. Duk namijin da ya raɓe ni sai ya ji wannan warin, ko kuma idan na shiga cikin mutane. Wanda warin ya kai har mahaifina shima yana ji. Hankalin iyayena ya tashi ƙwarai da gaske. Haka yasa muka sake komawa gurin da ƴar uwarmu ta kai mu a ƙauyen nan. Ne ya fayyace mana komai, yace da ni na daina amfani da kowane magani. Idan na daina amfani da kowane magani, idan nayi amfani da wannan rubutun da zai bani, idan har wannan abun bai daina ba, to matsalan daga gurinsa ne, mu nemi wani maganin. Amma kuma idan ya daina, in san da cewa matsalan daga kan maganin da nake aiki da shi ne. Na daina kuwa amfani da kowane magani sai nashi. Ina kan amfani da shi naga abu ya tsaya. Sai ƙawana ta sake ce mu sake tafiya, nace mata a'a, bana son nayi amfani da wani maganin, kawai wannan nake so nayi amfani da shi, bazan je ba. A nan naga ƙawana ta ɓata rai, kawai sai ta fara min masifa. Take shiga ba nan take fita ba, akan ni ita zata cutar da ni ne, tana taimako na, amma ni ina neman na butulce mata. Na rasa gane kan maganganun da take faɗa, domin kuwa ni ban kawo komai ba, ban faɗi komai ba, kawai cewa nayi bazan yi amfani da wani magani ba sai na gama da wanda aka bani. Bana son na haɗa magani barkatai, amma duk ta tada hankali tana min masifa. Haka dai muka yi baran-baran a ranar muka rabu. Bayan rabuwan mu, ta zo ta min magana a WhatsApp akan cewa nayi haƙuri. To dama can mai maganin nan yace da ni idan na gama amfani da maganin na dawo. Bayan mun koma ne da ni da mahaifiyana da mahaifina wannan karon.
A nan ne yake fayyace min da cewa ai ƙawata ce, wannan maganin da nake aiki da shi shine. Ai kuwa hankalin iyayena ya tashi, nawa ma ya tashi. Bayan mun dawo gida ne na gayyato ƙawana Fa'iza zuwa gidanmu. A nan na confronting ɗinta da maganar. Ai kuwa ta shiga tashin hankali, tana sumbatu, tana cewa ita ba haka ba ne, ba ta aikata min haka ba, me zai sa ta cutar da ni, kaza kaza. Sai kuwa ta tafi. Ni dai ban ce da ita komai ba, bayan mahaifiyana da mahaifina sun ce ba ta ba ni, sannan in wani abu ya sake samu na za su riƙe ta responsible. Ai kuwa ta tafi. Bayan tafiyanta ne ta yi min voice note, sannan ta ce da ni wallahi kaɗan na gani, ni tun da muka haɗu komai na fi ta, ko a ilimi ma in result ya fito sai nawa ya fi nata kyau, kaza kaza. Ita tun da ta haɗu da ni kominta ya koma baya. Sannan ta ce min ita in ziyarce ta, ta ce min na jira ta, ba wai ta fasa abin da ta sa a gaba ba ne, sai ta ga bayana, sai ta nuna min cewa ba komai kuɗi ke siya maka ba, akan sai aure ya gagare ni. Don Allah hankalina ya tashi, don Allah ku bani shawara, shin na sanarwa da iyayena wannan voice note ɗin da ta turo min ko kuma na yi shiru na fita harkanta? Amma gaskiya hankalina a tashe yake, domin ni na san kalan wahalan da na sha na shekara ɗaya da na yi ina warin bunsuru, mutane na guduna. Yanzun dai ina da tsayayyen wanda zai aure ni, amma tunda ta min wannan voice note ɗin hankalina a tashe yake. Don Allah ku bani shawara, zan kasance a comment. A'a, ku faɗi alkhairi ko kai shiru. Idan ka san ba alkhairi za ka faɗa ba, don Allah za ka iya yin gaba da maganarka. Sannan idan kina da labari ko kana da labari, za ka iya min magana a DM ɗina na Instagram ɗina mai suna beautyboss280. Allah ya sa mu dace, Allah ya raba mu da mummunan ƙaddara. Sai mun sake haɗuwa a wani sabon labari na mai ban al'ajabi. Kar ku manta, subscribe to my YouTube channel, like, share and comment.
Please subscribe to my YouTube channel. Like, share, and comment. Thank you.